TV mai albarka, tun daga kan manajan mai albarka zuwa ga shauran ma'aikata, shauran 'yan uwa na al'umma musulmi maza da mata masu sauraron mu. Ina muku sallama ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika abu ne mai na farin ciki, abu ne na jin daɗi al'umma su rabu su sadu da junansu, ko musamman ga wannan mambari ta tunatarwa da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya ce fa dhakkir in nafa'ati dhikra, tunatar, matukan tunatar wannan za ta amfanar da al'umma. To muna fatan Allah ya ba waɗannan jagororin wannan gida ladan wanda ya isar da addinin Allah, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Idan ana magana akan matashi a musulunci, ko kafin ma mu ce yadda musulunci ya kalli matashi ya sha bamban da irin yadda wasu al'umma suke kallo. Misali, idan kana ɗauka kamar United Nation yanzu, in kana duban tsarin matashi a wajensu, za ga su tun daga lokacin da aka haife shi, yawwa, Majalisar Ɗinkin Duniya, su daga lokacin yana kai shekara 18 ya samu 'yancin kan shi, daga nan kuma har ya tafi ba ruwan shi, zai iya rayuwa ba tare da an kallafa mishi, yawwa, kulawar iyaye ba. Haka nan idan ka koma a cikinsu dai akwai hukumar kula da miyagun laifuka. Su ma in ka koma wajensu, za ga in ka duba tsarinsu, su a wajensu matashi shi ma baya wuce wannan, wani lokaci 17 ma. Idan ka koma wajen malaman sociology, za su nuna maka matashi daga lokacin da ya fara jin cewa shi mutum ne, ya gane wannan mummunan abu ne, wannan kyakkyawan abu ne, bi ma'ana ya kai ɗan shekara 20 zuwa haka, ya 'yantu daga iyayensa. To amma musulunci da yake addinin Allah ne, kuma a matsayin shi na addinin Allah ya kula da komi, da rayuwa da ibada, dukan shi addini ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To shi addinin Allah tun daga lokacin da aka haifi mutum yana matsayin matashi ne har ya zuwa ɗan shekara 40. Domin Alƙur'ani yana gaya mana hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Kaga tun daga lokacin da ya kwari har sai ya kai ɗan shekara 40. Duk wannan matashi ne, mace ce ko namiji a musulunci. Yawwa, tun daga lokacin da ya balaga ya shigo mishi, to sai ya kai ɗan shekara 40. Kaga musulunci ya fi faɗi, ya fi ba mutum dama ya zauna da iyayen shi da al'umman shi da wane ne har kafin ya ce ya samu yancin kanshi. Duk da mu a musulunci ko mutum ya samu yancin kanshi ba ana nufin ya rabu da iyayen shi ba ne da yan uwan shi, bal wajibi ne ma ya alaka da su don zumunci ne, kuma sadar da zumunci wajibi ne a addinin musulunci. Matashi idan muka yi magana a mahangan shari'ar musulunci, ya iya ɗaukan mace ko namiji, kowannensu suna da gudunmuwa da suka bayar wajen yada addinin Allah da wajen sauƙaƙe ma al'umma raɗaɗin rayuwa. Domin galiban abin da wani lokaci mutane sukan fahimta, sai su ɗauka addini kamar ya taƙaita akan ai sallah, ai azumi, ai wannan ne. A'a, har yanda za ka ga ɗan uwanka ko da baka san shi ba, ka taimaka mishi yanda zai samu sauƙin rayuwa, wannan ibada ce. Shi yasa shi addini gaba ɗaya ya zo ne don ya sauƙaƙe ma ɗan adam tsanani da yake ciki. Allah yana gaya mana wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kenan wannan yana daga cikin wani abu dubba da za mu duba. Malaman sanin tattalin arziki na duniya suna cewa ɗan adam gaba ɗaya a doron ƙasa, arzikin da yake dogara da shi, kasuwanci yana ɗaukan kashi 80 da ɗigo na arzikin duniya gaba ɗaya. To kaga tun da ko haka yake, kuma saboda girman shi Allah ba zai bar wannan abin haka ba. Shi yasa in ka lura, farkon wanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi saboda ya nuna ma al'umma kasuwanci na da mahimmanci, sai da ya turo annabi kusan da guda don ya gyara lamarin kasuwanci. Kafin a samar da Majalisar Ɗinkin Duniya da wane ne, an yi annabin Allah, Annabi Shu'aib. Allah ya turo shi ne don ya gyara lamarin kasuwanci. Har yana gaya mana auful kaila wala takunu minal mukhsirin wa zinu bil qistas al mustaqim wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Sannan ya ce wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Saboda mahimmancin dukiya da yadda za a gyara ta, sai da aka gabatar da kalman gyaran kafin ma a kira su zuwa ga tauhidi, saboda an san alaƙar ɗan adam da shi. To nan kaga musulunci yana da kulawa gaba ɗaya kenan. Idan muka dawo zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga matasa sun Ba da gudunmuwa matuƙa. Misali, idan ka duba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Bu'ithtu bi hanafiyyati samha, fa khalafani shabab wa khalafani shuyukh." Yana an turo ni da addini sassauƙa. Waɗanda suka fi taimaka ma da'awa na matasa ne, wanda suka fi wahalshe ni wanda suka fi ni shekaru, tsofaffi masu ganin cewa wannan yaron ne ya isa irin wannan. To kaga a nan in ka lura kenan musulunci an gina shi a kafaɗun matashi. Kenan in al'umma tana so ta ci gaba, ta gyara lamarin matasanta. Ƙasa tana ci gaba ne da matashi. Ƙasa tana bunƙasa da arziki ne ga matashi. Ƙasa tana samun tsaro ne ga matasa. Domin matasan nan a cikinsu su ne shugabanni, su ne gwamnoni, su ne ciyamomi, su ne malamai, su ne likitoci, su ne sojoji, su ne 'yan sanda, su ne SS, su ne komi. Kenan ya wajaba dole gwamnati ta kula sosan gaske da lamarin matasa. Haka su ma iyaye, haka community, wata anguwanni da shauransu, dole ne a kula da matasa, kada a bari matashi ya lalace. Domin ka duba da'awa kusan da guda, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ga yanda matasa suka yi masa. Abin ban mamaki, lokacin da yake Daru Arqam, a Daru Arqam gaba ɗaya, gaba ɗaya sahabban da suka zauna ciki dukansu suna ƙarƙashin shekara 40 ne. Ba wanda ya wuce shekara 40 banda Annabi Muhammad, shine ɗan shekara 40. Haka suka yi gwagwarmaya, suka yi wannan. To idan ka duba wannan, zaka ga ashe matashi yana da faɗi a yi lamarin addinin musulunci ta yadda musulunci ya kalle shi kalle.
Na'am. To aka.